To masu kallon mu, ga sarkin yaƙin mawaƙan damben gargajiyan nan ya fito gurin da zai zauna. Shi nan yana ɗagawa mutane hannu, kowa kuma yana ɗaga mai hannu. Masu kallon mu. Kallon mu, DSP Kangiwa kenan da kuma DPO Iliya, wato Galadiman Doka na Kankiya da kuma Kangiwa da yake DSP a Sabon Gari nan birnin Dukku. Dan na Batula ne shi ma ya fito filin daga ranar wannan ajo na wato Ashafa, sarkin yaƙin mawaƙan damben gargajiyan. Mama Zayyanu, eh, tsaya, tsaya. Masu kallon mu, Bahagon 'Yan Makwarwa kenan da kuma Shagon Biyun Sama'ila. Ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dambanan an take tsakanin Kwastan na Dogon Auta da kuma Dogon Abu Malumfashi. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan tsakanin Kwastan na Dogon Autan da kuma Dogon Abu Malumfashin. A to masu kallon mu.
Cikin da bake, cikin da bake, la ilaha illallah, ba ko Zayyana da ke da shafi Hausa, kai basa, kai gasa, basa ka yaba ka zaka, ka ya kashe wallahi, kai gasa. Ko ya sa sha ruwa.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan tsakanin Dogon Abu Malumfashin da kuma Kwastan na Dogon Autan. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
Mutum da ke so ka ta wahala, ka ta wani bige bige. To, ka dambana ana yi Kwasta da Dogon Abu Malumfashi. To, cikin da baki wallahi, Dogon Abu cikin da baki, cikin da baki wallahi, ya mutu, ya mutu aka ce, ya mutu, ya mutu. Da sawa, sawa, a je nan da karɓa mu dambe, shigo karɓa mu dambe, shigo karɓa mu dambe, muka ce babu dambe, dambe.
To masu kallon mu.
To, ya isa haka, ya isa, ya isa, ya isa.
Masu kallon mu, Rabi'u kenan, shi ma ya zo wannan biki na wannan wato yaya nashi da ake yi a birnin Dukku. To, bacin an gama wasan Kwastan na Dogon Auta da kuma wato Dogon Abu Malumfashi, sai ga dambe ya ƙara shigowa tsakanin Bahagon Zayyana da kuma Shagon Ɗan Hausa. Bahagon Zayyanan shine mai baƙin wando da fari daga ɓangaren wato Gurumada. Shagon Ɗan Hausa kuma shine mai dogon jeans sky blue daga ɓangaren kudu. Masu kallon mu, ga turmi na biyu nan an ƙara dawowa tsakanin Bahagon Zayyanan da kuma Shagon Ɗan Hausa.
Shagon Ɗan Hausa ce, wallahi ba ka yi ne komi ba ga bayan, ta ba ga bayan, Shagon Ɗan Hausa ya mutu da wurin mana. Na ba mu dole Hausa da ba ku 'yan sanda, ku ce ku mu dambe, dan ban ku ake so ai. In ba ku buga za mu raba ku. Kai ba ga bayan.
To ga dai wannan wasa nan.
Ba ga bayan. Kai ba ga bayan. To, ga dambana, ga dambana ana yi, na kusan raba ku in ba ku buga, mutane suna jira ku. Zan raba ku in ba ku buga. Shagon Ɗan Hausa, ka ce za ka iya kuma kana guje-guje, ka ce za ka iya, ga dambana ana yi, ga na shi hankali, ga na shi hankali ba ka za ba. To, cikin da bakin layi, ga dambana ana yi, ba ga gani, Shagon ɗin gurba da yana kallon ka, ga ya yana kallon ka, ya ce ka bi Shagon Ɗan Hausa, wallahi zai baka kuɗi, ta ba ga gani. Shagon Hausa ce shi wanda yake, cikin da bakin layi, cikin da bakin, cikin da bakin, cikin da bakin, Cikin jama'a ke. La ilaha illallah, cikin jama'a ke, cikin jama'a.
Da ya nuna bugi cikin kai kuma da ya kawo ka bugi huskan da kowa nake ba da mutum ne ba. Yawwa, ana gawa kamala.
To ga dai wannan wasa nan, ka raba ba ka raba ba biye musu za ka yi ba.
In mun tashi daga nan gidan dambe muna bakin luna da Alhaji Mamman Siraju mai ashirin na duk mutum ne.
To masu kallon mu, ga sarkin yaƙin mawaƙan damben gargajiyan nan ya fito gurin da zai zauna. Shi nan yana ɗagawa mutane hannu, kowa kuma yana ɗaga mai hannu masu kallon mu. Ciyaman nan ya ba da wannan sako wanda baban gida.
Ƙungiyar ɗaukaka al'adun gargajiya ƙarƙashin jagorancin Fatukan Matalwa su baban gida sun tuno da kai ga Jamilu na shi ne representative na Katsina State zai ba da wannan kyauta. Haka aka yi.
To masu kallon mu, ga Jamilun nan ya ba wa sarkin yaƙin mawaƙan damben gargajiyan sakamakon wannan al'amari na bikin karramawa da wannan ƙungiya ta yi masa.
Ana ƙungiyoyi. Ƙungiya ce gaba ɗaya kudu kudu ma da arewa suna promoting wannan al'ada. Idan Audun Tunga ya shigo za ku ji sanarwa gobe zai yi dambe da Bahagon 'yan sanda gida.
To masu kallon mu, sarkin yaƙin mawaƙan damben gargajiyan ne ya
Yana bisa ya da shi da Bahagon Ba ƙarya ba ne, in ya shigo za ku ji cikin gari ana sanarwa. Ba mu so in ce zan shigo bai shigo ba.
To masha Allah.
Amma da ana sanarwa cikin gari gobe.
To masha Allah.
To shi ne.
To masha Allah. To madalla, kun ji bayanin da shi sarkin yaƙin mawaƙan damben gargajiyan ya yi sakamakon wannan karamawa da wannan ƙungiya ta yi masa, wanda shi Jamilu wato da shi admin na wannan ƙungiya.
Shi kuma ya ba wallahi
Masu kallon mu, gashi dai dare yayi, amma dai duk ga al'umma nan suna. To masu kallon mu, ciyaman mai dutsen ma kenan ya zo ya yi wa sarkin yaƙin mawaƙan damben gargajiyar liƙi, ga kuma wato shi ma abin da ya zo ya yi masa liƙi. To masu kallon mu, gashi nan wai ya lasa. To ga dai dare ya yi, amma ga al'umma sun tsaya su kalli yadda wannan wasa zai kasance. Ga ɗan daban nan ya ɗagawa mutane hannu.
Na ba faɗa da ku, kun taimaka muna, mun gode ƙwarai. Duk wanda ya taimake mu domin a ga yin wannan abu yayi, Allah ya saka mai da alheri.
To ga wannan wasa nan tsakanin Malam Malam da kuma ɗan dabar Tula.
To akwai sako. In an tashi yanzu.
To ga dai wannan wasa nan, wannan wasa an yi shi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ya yi kisa.
Gamba garkuwa
To, ciyaman ya ja baya.
Sai gari ya waye. Daga nan yin mun tashi.
To ga shi nan an zo za a yi wannan rago-rago. To, ga dai rago-rago nan.
Lokacin gari ya kama, na ya ta ya yi mace ta ɗauke.
An taɓa tura da malam malam.
Ya! Ya! Masu kallon mu, na dabar Tulan ne ya kashe wato. Yi rawa, yi rawa, yi rawa, rawa.
Baki mana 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 laki.
To, ɗan dabar Tulan kenan.
Zaki na gode ma zaki.
Kuna ɗaya